Assalamu alaikum jama'a ma'abota wannan tasha tamu ta farin ciki ya Hausa Novel. Muna yi maku marhabin ya zuwa sabon littafin da za mu fara mai suna Gaskiyar Lamari. Muna yi maku godiya tare da fatan alkhairi. Mun ji daɗi yadda kuka ba mu goyon baya wajen sauraron littafi mai suna Burina. Muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Muna fatan ma'abota sauraron wannan shiri namu za su ci gaba da yi mana comment a ƙarƙashin bidiyonmu, domin hakan na iya ƙara ɗaga martabar wannan bidiyo.
Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin. Yana can yana ci gaba da harkokinsa, bai damu da kai ba, kai kuma kana nan kana wahalar da kanka. Kana zaune kana ta faman tunani ya hana ka sukuni kai abin da yake gabanka. Kausar ta dube ni tare da faɗin, "Ke dai Allah ya kiyaye, Allah ya tsare ki da faɗawa tarkon san masu wani, wannan shine ƙoshin wahala." Har rana muna zaune muna ta faman jiran kiran wayar Aiman domin ya zo ya kawo mini wayata. Shiru kake ji, Aiman bai neme mu ba, wannan dalili ne sanya Kausar ta kira wayar. Bayan Kausar ta kira wayar, sai ta ji ta a kashe. Kausar ta ta faman kiran wayar lokaci zuwa lokaci, amma wayar a kashe. Abin ya yi matuƙar bani mamaki, ko menene dalilin kashe wayar? Raina ya yi matuƙar ɓaci sosai domin na riga na san ya yi hakan ne kawai don ya ƙuntata mini. Bayan yamma ta yi da misalin ƙarfe 5 na yamma, sai ga kiran wayar Aiman. Kiran wayar Aiman ne ya shigo cikin wayar Kausar. Kausar ta ɗaga ta kara a kunnenta tare da yi masa sallama. Bayan Aiman ya amsa sallamar, Kausar ya ce mata, "'Yan mata, afuwan, don Allah a yi haƙuri. Wallahi uzuri ne ya min yawa, shi yasa sam na sha'afa saboda uzurrukan da suke kaina. Yanzu haka ma ba zan sami damar zuwa ba, sai dai ku yi haƙuri ko zuwa gobe in kawo muku, ko kuma ku yi haƙuri ku zo inda nake ku karɓa." Kausar ta bi shi da tambaya, "Yanzu kana ina?" Aiman ya ce mata, "Ni yanzu ina Ahmad Musa Sport, kuma ba zan bar gurin ba sai kimanin ƙarfe 9." Kausar ta ce masa, "To shikenan, babu matsala, ka jira mu muna zuwa yanzu, za mu zo mu karɓa." Aiman ya ce mata, "Shikenan, babu damuwa, ina jiran ku sai kun ƙaraso." Kausar ta kashe waya, na dube ta a ƙufule na ce mata, "To shikenan, tunda kin amsa masa za mu je, sai ki je ke kaɗai, domin ni ba zan iya zuwa ba." Duba na Kausar ta yi tare da faɗin, "Ai ya zama dole ki je ki karɓi wayarki, tunda dai wayar tana da matuƙar amfani a gurinki. Idan kuma kin bar masa wayar ne, to shikenan. Amma dai ya kamata ki sani cewa test ɗin da aka yi muku na jarabawar ku na Malam Kamal yana cikin wayar, ba ki riga kin tura a kwamfutar ki ba. Bare ki sami damar da zaki bitar karatunki a ciki." Hankali na iya matuƙar tashi da jin wannan magana da Kausar ta gaya mani. Sai yanzu ne na tuna cewa muna yin test a makaranta, gashi kuma ban yi karatu ba. Abin ya ƙara tayar min da hankali sosai, ga kuma wayata ba ta hannuna. Tuna wannan magana ne ya sanya ni na saurin duban Kausar tare da faɗin, "Na je tunda ba za ki je ki amso min ba, shirya mu tafi." Kausar ta dube ni tare da faɗin, "Ko kefa?" Kausar ta dube ni cikin zolaya da wasa da dariya ta ce mani, "Ai ko ba komai ma wasa ƙafafuwanmu." Kwalliya na cancaɗa sosai tamkar zane gidan biki. Kwalliyar ta yi min matuƙar kyau cikin shigar paperless mai ruwan ɗorawa. Na ɗauki mayafi mai kalar kayan na yafa, sannan na ɗauki takalmina na saka. Hannu na sa na ɗauki turare mai suna mai anyu na fesa, sannan na murza humra mai masifar ƙamshi. Ni da kaina na san na kashe kala. Ko da fitowa ta sai na tarar har Kausar ta gama shiryawa. Kausar ta dube ni tare da faɗin, "Inye, irin wannan gayu haka? ‘Yar uwa, kin sha kwalliya tamkar wadda za ta je gurin saurayi." Na sanya hannu na ɗaka ma Kausar duka a gadon baya. Mama ce ta fito tana faɗin, "Saura kuma ku je ku zauna, ku kula sosai kada ku tsaya wasa." Muka amsa mata, "To mama." Mama ta kira Musa direba ta ce ya je ya kai mu. Bayan mun shiga mota ba mu zame ko ina ba sai gurin da Aiman ya kwatanta mana. Wato Ahmad Musa Super Sport. Gurin da Aiman ya kwatanta mana ya ce mana yana wasa a wurin. Gurin adana motoci muka nufa muka yi fakin yayin da muka fito daga cikin motar.
Gurin ya cika da jama'a maƙil ba kamar da ba. Ga dukkanin alamu wasa ake yi a wurin. Daidai wasu kujeru muka je muka tsaya. Kausar ta fito da wayarta ta soma kiran Aiman. Kausar ta yi faman kiran wayar Aiman har sau uku bai ɗaga ba. Na kufula sosai har na yanke shawarar cewa mu tafi. Ni ba zan tsaya in jira shi ba. Idan ba zai ba mu wayar ba, me yasa yake wulaƙanta mu? Kawai ya raina mana hankali. Ni na haƙura da wayar, bana buƙata. Kausar ta dube ni tare da faɗin, "Haba, ke kuma ki riƙa yi wa mutum uzuri mana. Mu ba shi lokaci mu gani, wataƙila bai ga kiran namu ba ne, tun da gashi har yanzu ko 6 ba ta yi ba." Daga idona da zan yi sai na hange shi a cikin tsakiyar fili, daga shi sai gajeren wando da kuma rigar buga ƙwallo. Na ce ma Kausar, "Kin ga ɗan renin hankalin can a tsakiyar fili, har da shi ake buga wasa." Kwatancen da nake yi ma Kausar bata gan shi ba har sai da ta sa na ɗaga hannuna ina nuna mata shi. Daga bisani ne sai Kausar ta hango shi, sannan ta ce, "Kai, amma fa gayan nan ya haɗu. Anya kuwa aikin taksi yake yi kamar yadda kika faɗa min?" A gaskiya yaya, ina matuƙar tantama a kan wannan bawan Allah, domin duk inda yake wannan akwai hutu a jikinsa. Ni dai ina jin Kausar ban tanka mata ba, ban kuma ce mata uffan ba game da maganar da take faɗa. Domin ni da kaina ban taɓa ƙare masa kallo sosai ba sai yau, ji na yaban da Kausar take yi masa yaƙi ƙarewa. Ban san lokacin da na yi ɗan ƙaramin tsaki ba. Kausar ce ta juyo ta dube ni tare da faɗin, "Wai har kin gaji ne na ji kina ta faman tsaki ke kaɗai?" Sai a yanzu ne na ankara cewa ashe tun da muka zo mutane suke kallon mu. Duk da cewa kuma a gurin akwai 'yan mata waɗanda suka amsa sunansu. Tun daga lokacin da na ankara cewa ana kallon mu, gaba ɗaya duk sai na ji na tsani gurin. Hankalina kwata-kwata ya ƙi kwanciya da wannan guri. Alƙalin wasa ne ya hura musu hutun rabin lokaci, gaba ɗaya suka fito daga cikin filin. Shi da kansa shi ma ɗin ya hange mu, don haka sai ya nufo gurinmu kai tsaye. Ko kafin ya ƙaraso gurinmu sai na hangi wannan karuwar da na gansu tare a Amraj Store. Ta nufi inda yake, yayin da ta je ta kama hannunsa, ta danƙa masa ruwan faro. Yarinyar ta ci gaba da yi masa kwarkwasa, amma a ransa Aiman sai na ga kamar bai ji daɗin abin da yarinyar ta yi masa ba. Ni kuwa sai na ji wani ƙullatun baƙin ciki ya mamaye ni. Abin da ya zo ya tokare ni a maƙogwarona ni da kaina ban san menene ba. Aiman ya yi wa budurwar tasa magana tare da faɗin ta jira shi yana zuwa. A nan ya baro ta ya tinkaro gurin da muke. Ya ƙaraso gurin da muke tsaye ni da Kausar, ya yi mana sallama tare da cewa, "Sannunku da zuwa. Ku yi haƙuri, kun zo kun same ni ina wasan ƙwallon ƙafa. Ban taɓa tunanin za ku zo kamar yadda kuka ambata ba." A lokacin da yake magana, Kausar ta yi masa kallon tsaf, a zuciyarta ta ci gaba da cewa, "Tabɗi, lallai wannan gayan ya haɗu, har ma ya gaji da haɗuwa." Mu duka biyan shiru muka yi muna kallonsa. Ya ƙara magana a karo na biyu, "Mu ƙarasa reception ko ruwa ne ku sha." Na carab na amsa na ce masa, "A'a, bar shi kawai. Mu yanzu kawai ka ba mu wayar za mu tafi, saboda muna da uzuri da yawa. Akwai gurin da muke so mu je." Kausar ta yi saurin cewa, "Eh, haka ne, amma mu ƙarasa." Gurin wasan ya yi matuƙar burge ni sosai. Ni kuwa a raina matuƙar haushi na ji, wannan ai zubar da aji ne irin na 'ya mace. Gurin reception ɗin muka ƙarasa, ya kawo mana lemo da ruwa. Tun daga kawowa Kausar ta fara shan nata, ni kuwa na sa nawa a gaba. Ina ta famar kumbura, ina cika, ina batsewa, tamkar zan fashe. Na lura da wani kallo da Aiman yake mani kamar zai haɗiye ni. Ni kuwa sai na ji gaba ɗaya na tsani zaman gurin, kaf hankalina ya fita daga wurin. Sai na ji Aiman ɗin ya ce mani, "Ke kuma Zannuba, ko ruwan ba za ki sha ba ne?" Shiru na yi na mai da shi tamkar ban ji abin da yake cewa ba, ko kallon inda yake ban yi ba. Ana cikin wannan yanayi ne sai na ga wannan karuwar tasa ta ƙaraso gurin da muke. Ta zo ta kalle ni cikin wani mugun kallo na wulaƙanci, sannan ta ce, "Sweetie, don Allah ka rabu da wannan kucakar yarinyar, ita wace ce a cikin jerin mata masu aji?"
Da har kana yi mata magana tana watsi da kai, tana yi maka wani kallon banza? Cikin hasala na ce mata, aike ce kucaka, ƙazama, karuwa, kazarar hanya, da kare da doki duk naki ne. Ta yi mani wani irin mugun kallo, sannan ta ce min, muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da su riƙa yi mana comment da like da sharing. Hakan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke sakawa. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi, a yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store mai suna Algaita Media TV domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Sallama nake yi, sallama.
Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.